Labari da ɗumi-ɗuminsa. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje muƙamin shugabar hukumar gudanarwa, wato Board Chairman na hukumar FAAN mai lura da tashoshin jiragen sama a Najeriya. Haka baya rasa da nasaba da ƙoƙarin zaɓen shugaban jam'iyyar APC da ake shirin gudanarwa a wata mai kamawa. Da alama Ganduje ba zai sake neman kujerar shugaban jam'iyya ba. Wannan ce ta sa baki har kunne 'yan adawa, musamman 'yan tsagin Kwankwasiyya, wanda dama sun daɗe da masa raddi. Idan ba ku manta ba, tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ce daga ranar da aka yi zaɓe, wato Congress, zaɓen jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai gane ba shine shugaban fati ba. Wannan dai birna ta zo wa 'yan Kwankwasiyya ne da alamu cewa Dr. Abdullahi Umar Gandujen wa'adinsa na shugaban fati ya zo ƙarshe. Wanda suke zargin cewa da wannan kujera ne yake amfani ya hana ruwa gudu a jihar Kano. Dr. Abdullahi Umar Ganduje dai an taɓa masa tayin ambasada a ƙasar Chadi, inda ya ce ba za ya je ba. Amma a yanzu an mai shugaban hukumar gudanarwa ta hukumar nan mai kula da tashoshin jiragen sama ta ƙasa, wato FAAN, sannan kuma shine board chairman. Amma a yanzu alamu na nuna cewa zaɓen jam'iyyar APC yana gab da gudana. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shine tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban 'yan adawa na ɓangaren Kwankwasiyya, wanda aka daɗe ana kai ruwa rana da shi da tsohon mai gidan nasa, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda aka raba gari har aka raba jam'iyya, inda Kwankwason ya fice daga cikin jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PDP, daga baya ya koma jam'iyyar NNPP. Abdullahi Umar Ganduje dai wasu suna zargin cewa yana amfani da mukaminsa ne na shugaban fati wajen musgunawa 'yan adawa na ɓangaren Kwankwasiyya a jihar Kano. Wannan ne suke yin celebration da ganin cewa alamu ne na nuna cewa shi kansa Abdullahi Umar Gandujen an seta masa hanyar barin wannan shugaban fati, domin tun yanzu ma an yi replacing ɗin shi da shugaban FAAN. Amma a wani ɓangaren kuma ana ganin cewa za a iya haɗa masa mukamin ne guda biyu saboda irin gudunmuwar da yake bawa Dr. Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya. Ko ma dai me yake faruwa, za mu zuba ido nan da zaɓen da za a yi na jam'iyyar APC mu ga cewa Abdullahi Umar Gandujen zai nemi kujerar ne ko kuwa ba zai nema ba. Sai ku aje mana a comment description. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce. Sai mu haɗu a bidiyon mu na gaba, mun gode.